Barka da zuwa.
A ga maganin nan.
Kai amma baka da tunani. Ka kawo ni wajen mai bakin mai, ka ce ka kawo ni wajen magani? To in magana bakin mai ne, ni da nake juye a sati 2 saboda babur ɗina kai samu matsala?
To amma wanne kalar bakin mai kake juye da shi?
A ni wanda nake juye da shi wani ne mai hoton ludayi haka. Za ka ga sunan haka, bana gane sunan, a haɗe yake.
Anya ba fura suka ɗura ma a galan ba? I mana. Wannan kamfani na ABY Lubricant sun tanadar muku bakin mai daidai da motoci ƙirar zamani.
Sannan kada ku manta muna da Ultra Super, saboda kuma manyan motoci, ma'ana tireloli, tifofi, su kuma shine man juyensu.
Sannan kuma kamar kai da ka zo da a daidaita sahu, wannan kamfani ya tanadi mai daidai da masu adaidaita sahu lita 2, wato 2 lita, shine ainihin wato Turbo Cycle 4T, shi ma daidai da masu adaidaita sahu.
To yaya, aje aiki?
Ya aiki.
Ta girgirbau, mu je a masa juye.
Ba shakka kamfanin samar da suturu na Giya Ɗaya Tudu Textile, wanda ya shura wajen samar muku da atamfofi, shaddoji, lace, batik da kamfala iri-iri da sauran nau'in suturu na gida da na Turai, yau ma ya yi abin da ya dace domin ya samar da wani salo na garaɓasa, inda aka zaftare farashi mai tsoka a cikin adadin farashin da aka saba sayar da kayayyakin, domin baiwa al'umma cikakkiyar dama su zo su yi sayayya. Ina masu sayan guda-guda ko sari ko matasa masu yunkurin haɗa kayan lefe, hanzarta ka zo Giya Ɗaya Tudu Textile domin haɗa kayanka cikin gagarumin rangwame da rahusa. Bugu da ƙari, Giya Ɗaya Tudu Textile sun tanada wa abokan mu'amalarsa kayayyaki a wannan lokaci domin an samar da kaya masu nagarta ingantattu wanda ya dace da matasa da kuma dattijai, kai har ma da wanda ya dace da rukunin matasa 'yan birni 'yan kwalisa. Kai, kar ku manta cewa wannan garaɓasa an samar mata da wani lokaci, don haka kai ma hanzarta ka je ka Giya Ɗaya Tudu Textile domin ka mallaki naka a wannan lokaci da yadda za ka samu rahusa. Giya Ɗaya Tudu Textile na nan a rukunin gidan Likoro a shaguna mai lamba 10 da lamba 11 domin sayen kayayyakin cikin rahusa da salama. Giya Ɗaya Tudu Textile, duniyar atamfofi, duniyar batik, shadda da sauran kayan suturu. Sai kun zo.
Gwamnatin Tinubu ta fitar, aka sa hannu cewa a fitar daga Majalisar Zartarwa ta ƙasa, wato Federal Executive Council na jihar Lagos ita kaɗai, ya ninka, ya ɗora, wato ya fi ya ɗora a kan sauran jihohin Najeriya guda 18 in ka haɗa su guri ɗaya. Kuma jihohin nan da muke magana har da Kano a ciki, wadda ta fi kowa yawan ƙuri'a, har da Katsina, wadda ita ma tana da zunzurutun ƙuri'u, har da Kaduna, wadda take da zunzurutun ƙuri'u ita ma, sannan kuma har da Sokoto da Zamfara da Kebbi, sannan ka nausa arewa ta yamma, wato arewa ta gabas, da Bauchi da Borno da Adamawa da Taraba da Gombe, sannan kuma ka tafi ɓangaren Yarabawa, jihohinsu biyar, wato ɓangaren Ibo, jihohinsu biyar gaba ɗaya. In ka haɗa jihohin nan 18 na arewa ta gabas da arewa ta yamma da kudu maso gabas, gaba ɗaya jihohin nan 18, kuɗin da suka samu triliyan 3.5 ne. Ita kuma Lagos ta samu triliyan 3 da biliyan 900. Kaga ta fi su da sama da wato biliyan 300, ita Lagos ita kaɗai. To don Allah, don girman Annabi, jami'an gwamnatin Tinubu da 'yan siyasar jam'iyyar APC da yaransu da masu goyon bayan shugaba Tinubu su fito don Allah su mana bayani ta yaya wannan ya zama adalci. Ta yaya wannan ya zama adalci? Ta yaya za ka ɗau jiha ɗaya ka ba ta yawan kuɗin da ya fi na jihohi 18 in ka haɗa su guri ɗaya? Kuma wani abin mamaki, su kansu jami'an gwamnatin Tinubu ba su musa wannan rahoton da Daily Trust suka fitar ba. Bayanin da kawai suke shine cewa wai ai Lagos ita ce babbar wato cibiyar kasuwancin Najeriya. Saboda haka wai in aka haɓaka ta, an haɓaka Najeriya ne gaba ɗaya. Har suke ba da misali wai a Ingila ma ai yawan kuɗin da ake kashewa a London ake kashewa. Don Allah, a ina wannan ya zama adalci?
Kuma ta yaya gwamnatin da shugaban ƙasan da yake zabari yana son a sake zaɓarsa zai zo yana irin wannan rashin adalci fi sabilillahi? Jiha ɗaya tafi jihohi 18. An tare aikin gwamnatin tarayya duka wani ɓangare guda ɗaya. Wani zai iya cewa a budget an ware kaza a budget. Ware kuɗi a budget aikin banza ne idan ba a samo fake approval ba. In ba a je an samo Federal Executive Council approval ba, har ƙarshen shekarar ba za a kashe wannan kuɗin ba. Kuma daga nan sai a zo ana maganan sabon budget, an manta da wancan budget ɗin da aka yi. Shi yasa aiki ɗaya za a ga an sa shi a budget 10, in ba a so a yi aikin ba za a taɓa yi ba. A nan muka zo muna magana akan wato Renewed Hope Villages ɗin nan, Renewed Hope gine-ginen da gwamnatin Tinubu take yi. Ba zan iya tuna alƙaluman a yanzu yanzu ina zaune ba, amma a lokacin ina jin a binciken da na yi na zo nan muka tattauna, an yi wa Lagos wajen 5,000, amma jihar Kano 500 aka yi. Sauran jihohin arewa ta gabas irin su Gombe da sauran gurare an ware ne za a yi guda 250 50. Ta ina wannan ya zama adalci? Ya za ka yi wa Lagos 5,000, ka zo ka yi wa Kano 500, sannan kuma ka je ka yi wa wasu jihohin 250 50? Kaga Lagos ta ninka sauran jihohi so 10 kenan. Kuma a lokacin da muka zo muka tattauna maganar a nan, me ya faru? Minista ɗan Katsina aka turo ya zo yana kare abin kuma. Amma bai zo fashin baki ba, sai tafi wata kafar yada labarai wadda ba lalle ta yi binciken da ni na gabatar a lokacin ba. Ba lalle ta san abin yadda mu muka sani a lokacin a fashin baki ba. Sai ya je can yayi wani dodoridan shi yake cewa ba haka bane, wai ai Kano ma ɓangare biyu ne, akwai 500 da ake ginawa, sannan kuma akwai wani guri da za a gina 2,000 ne ko dubu nawa ne, kuma ai ba da kuɗin gwamnatin tarayya za a gina ba, wai PPP ne aka yi ko kuma menene, wai gwamnatin tarayya ce za ta yi garanti. Da ƙarshe dai kuɗin daga aljihun gwamnatin tarayya zai fito. Kuma in ma ba daga aljihun gwamnatin tarayya zai fito ba, idan ka ce za ka ba ma'aikata ne, su mutanen Kano ba sa son gidajen ne, mutanen Yobe ba sa son gidajen ne, mutanen Gombe ba sa son gidajen ne, mutanen Borno ba sa so, Taraba ba sa so, Adamawa da Kebbi ba sa so, Zamfara ba sa so, Katsina ba sa so. Za a tara gida 5,000 a kai Lagos, sai a zo a gina 500 a Kano, sai a je a zaɓi wasu jihohi guda uku a arewa ta gabas a ce za a gina musu 250 50, sai a ɗebi wasu jihohi guda biyu ko uku ko huɗu a arewa ta yamma a ce za a gina 250 50. Kuma idan kuka fito kuka yi magana, sai a turo ɗan Katsina wai an ba shi minista, shine zai zo ya kare abin. Yanzu ma gashi an ware wa Lagos, an mu Lagos approval a kamar yadda ita Daily Trust ta rawaito, biliyan 3 da miliyan 100, wato triliyan 3 da biliyan 900. Triliyan fa nake magana, triliyan 3 da biliyan 900.
Siyo shi, yage shi, aje shi, buɗe shi, zoben kwance shi, sildin yage shi, a mota juye shi, Ipcon Oil sa inji yo shi.
Tabbatar shi ne man juyanka.